Kamar inda ake cewa za a zo a ƙona gidajen mu, mu ba san gidajen 'yan uwansa ba da kannansa. A tafi mana, mu da ma abin da muke buƙata a mutu halli man. Idan kana da ɗan uwa, kai kana ganin zaka zo kai naka, kai baka da ɗan uwa. So matasan mu, 'yan jam'iyyar mu, kada kawai kana social media kaga wani abu, wani ya zo ya yi posting, a tafi gidan Musa Ilyasu Kwankwaso a ƙone. Ai sai mun ga Musa, mun gamu da shi, mun ma raga-raga. Kai kuma kana da uba Sanata Rabiu Kwankwaso, shi ba za a yi ma raga-raga ba? Kana da Abba, ina da jami'an tsaro, ba za ka iya ba? Bai da 'yan uwa? Su duk wanda suke yin siyasa ba su da 'yan uwa? Kawai akan 'yan APC za a tsaya a yi raga-raga. Kuma wannan bayanan da muke fitowa muna yi kafa ya labarai, Kwankwaso bai fito ina zagin mutane ba a rediyo, Abba Kabir bai fito ba ina zagin mutane a rediyo. Sanda aka zo aka satan mana ƙuri'a, aka zo aka amfani da baƙin jinin da muka zo muka yi a gwamnatin Buhari a wannan lokaci, saboda wannan magana ta abu na abu, aka zo aka kawo mana sojoji, aka kawo mana shugaban hukumar zaɓe wanda baya tare da mu, ba mu sani ba, aka murɗe. Gashi ma bai kamata ba, kamata yi a ce an yi inconclusive, aka ce ba za a yi ba.
Ku ba ku Dafa muku kenan.
Aka bayyana. Duk mun rubuta, me ban yi ba mun mana. Kai ma yanzu an zo an kawo masu waje ko dan me suke cewa APC yanzu ana goyon bayan mu a sama? Su duk sun manta goyon bayan da aka ba su. Ba saman ce ta ba su goyon bayan ba, aka cutar da mu, aka yi mana magudi. Kuma har yanzu wai dan Kwankwasiya saboda rashin ta ido zai zo kafa ya labarai ice wai mandate na Abba, mandate da sata, ku saci ƙuri'a ku zuba mana wadda ba ta daidai ba.